بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟ يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد؟ ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da hikimansa ya sake kaddarta kasancewar mu a wannan lokaci a cikin wannan masallaci don ci gaba da karatu da muke yi na tafsirin Alƙur'ani, wanda jiya mun karanta suratul Shamsi, yau kuma za mu shiga suratul Balad, wadda ita ma sura ce wadda ta sauka a Makka, wadda take da ayoyi 20. Sannan sura tana ɗauke da al'amura da suka haɗa da ana hadhihi suratul karima, wannan sura mai girma, makkiyatu, sura ce da ta sauka a Makka. Wa ahdafuha, manufofinta, ma'ana mahanganta inda ta dosa, abinda take ɗauke da shi, nafsu ahdafi suratul Makkiyya, tana ɗauke da manufofi ne na surorin Makka. Ma'ana kamar da surorin da muka karanta a baya suke bayani akan aƙida da imani da sauransu, to ita ma wannan sura tana ƙoƙarin ta tabbatar da al'amura da suke da alaƙa da aƙida. Shine ce min tathbitil aqidati, na daga tabbatar da aƙida, wal imani, da kuma ainihin imani, wa tarkiz al imani, da kuma fuskantar da mutane zuwa ga imani. Ma'ana su yadda da cewa Allah shine mahaliccin su, su yadda da cewa kuma Allah ya halicci mala'iku wanda suna tare suna ɗaukar ayyuka daban-daban, su yadda da kuma manzannin Allah, su yadda da kuma ainihin wato littattafai da Allah ya aiko, su zama su an imani da ranar tashin kiyama da kuma kaddara alherinsa da kishiyarsa. Saboda haka tana fuskantar da mutane zuwa ga al'amura da suke da alaƙa da imani. Bil hisabi, dangane da hisabi, ƙididdigan ayyuka na mutane a ranar tashin kiyama, wanda ya mai kyau ya ga kyau, wanda ya abin da ke ba mai kyau ba kuma ya ga abin da ba mai kyau, wanda ba shi muke fata ba.
Wal jaza'i, da kuma sakamako da za a bayar. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wat tamyizi, da rarrabewa, bainal abrari, tsakanin mutanen kirki, wal fujjari, da wanda suke ba na kirki ba. Idan muka duba, wannan shine hadafin dukkan yawancin surorin Makka da muka karanta a baya. Ibtada'at suratul karima, wannan sura mai girman ta fara ita ma bil kasamin, da rantsuwa, bil baladil harami, da gari wanda yake mai al'umma, shine Makka. Allazi huwa sakanun nabi, shine mazaunin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kamar da muka yi bayani ya yi shekara 13 a nan gurin, bayan kasancewar ta mahaifa gare shi. Shekaru 13 na farko na ainihin karantarwa na addini, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi shi a cikin Makka. Ta'aziman li sha'anihi, Allah ya yi rantsuwa da garin Makka saboda girmamawa ga al'amarin ita Makka din, wa takriman li makamihi, da kuma girmamawa ga mazaunin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, arrafi'in, maɗaukaki, inda rabbihi, nan ga ubangijinsa. Wato nan dai Allah yana sa mu yi waiwaye ne ga mu duba yadda ainihin mutane kafirai suka kasance a cikin wannan gari Makka ɗin, na cutarwa da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin gari wanda yake mai aminci, wanda take daga mafi girman ayin garuruwa gaba ɗaya gurin Allah. Allah zai mana, wato wannan suran tana ɗauke da bayani akan wannan. Summa haddasa, sannan surar ta yi bayani an ba'dil kuffari Makkati, ta yi bayani akan shashi daga cikin wasu kafirai na Makka. Allazina, wannan iktaru da suka rudu, bi quwwatihim, da ƙarfi da suke ga suna da shi, ya rudar da su, ya kai su yin abin da ba shi ya kamata su yi ba. Wa anadu haqqa, suka shishigi ga gaskiya. Wa kazzabu rasulullahi, suka karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anfaqu amwalahum, suka ciyar da dukiyoyinsu, fil mubahati, cikin alfahari na jiji da kai, wal mufakara, wa fil mubahati, cikin nuna isa da girma, wal mufakaratin, da kuma alfahari. Ma'ana saboda suna da dukiya, suna ci da dukiyarsu, sannan kuma su nuna ɗagawa da wannan dukiya da suke da shi. Zannan minhu, saboda zato daga gare su, infakal amwali, shi da dukiya, ya dafa anhum azabar Allah, zai tunki da azabar Allah. Kamar mutum ne zai je da bi dukiyar gwamnati zai gina masallaci a unguwa, shi yana ga gina masallacin zai kutar da shi, ya manta cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah sarkakekke ne, baya kuma karɓan abu sai wanda ya kasance sarkakekke. To su ma wancan a baya sun rubuta cewa tunda suna da dukiya, suna sarrafa dukiyan, suna ga wannan dukiyan za ta iya kare su daga aukawa cikin azaba, wanda kuma ba haka ba ne. Wa kan raddat alaihim al-ayat, ayoyi sun yi raddi gare su, bil hujjati, da hujjoji, al-qati'ati, yankakku, wanda babu taraddudi cikin su, wal burhani, da hujjoji as-sa'iha, wanda suke bayyanannu. Sun matanawalat, sannan suran ta yi bayani akan ahwalul kiyama, hali da tashin kiyama, ranar tashin kiyama zai kasance, wa shada'idiha, da sananci sanancin wannan rana din, wa ma yakunu, da abin da yake kasancewa, baina yadil insani, a gaban mutum, fil akhirati, a lahira, ranar da mutum zai gudu ya bar iyalinsa, ya gudu ya bar iyayensa, iyayensa ma su gudu su bar shi. Kowa a wannan ranar yana fama da kansa. Ranar da Nana Aisha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, faɗin da cewa yi kowa zai tashi sirara, gashi nan babu gashi a tare da shi, sai take cewa to yanzu har surki ba ya ga surkinsa? Ya ce a girman al'amari na wannan ranar ya wushi ma kana duba me wane ya saka, hankalinka din yana kwance ne, nan ne za ka gane cewa wane yana sake da abu kaza. Ai ko a duniyar nan wani lokaci in ka shiga wani matsala, sai mutum ya wuce ma baka san ya wuce ka ba. Saboda haka zai yi bayani akan wannan. Fil akhir min masa'ibin, na daga wahalce wahalce, masibobi da za su samu mutum, wa mata'ibin, da kuma wahalce wahalce, wal uqubati, da ukubobi da Allah zai yi, la yastati'u, wanda mutum ba zai iya ba, an yaqtaha, ya yanke ta, wa yastazaha, ya kushe ta, ya ƙetare ta, illa bil imani, sai dai idan mutum yana da imani. Domin duk wani sanani da za a samu kai a wannan ranar, kai mai imani ba za ka ji komai a wannan lokacin ba. Wal amali salih, sai kuma da ayyuka na gari. Wannan su ne tanadi guda biyu wanda mutum zai wanda zai amfane shi a lahira, shine imani kuma ya aiki na gari. Kata mata suratu, suran ta shiga alkarima, bil tafariqin, da rarrabewa, bainal mu'minina, Tsakanin waɗanda suke mu'mine wal kuffar, da waɗanda suke ba mu'mine ba, bi zalika al-yawmil asibi, a wannan rana mai tsanani mai wahala. Wa bayyana, ta bayyana ma'alar su'ada, makoman mutanen kirki, wa ma'alar ashkiya, da makoman mutanen banza, bidari jazai, a ranar sakamako din, shine wato ranar tashin kiyama, wanda kuma yana daga cikin ginshiƙan imani, shine mutum ya imani da akwai ranar tashin kiyama, kuma wannan ranar tashin kiyama rana ne na sakamako. Abinda ka shuka nan shi zaka girbe. In ka shuka mai kyau, ka girbe mai kyau. Idan ka shuka wanda ke ba mai kyau ba, ba za ka samu mai kyau ba. Babu yadda za ka yi baka shuka shinkafa ba ka je ka girbe shinkafa. To wannan sura, wa'annan su ne manya-manyan al'amura da take ɗauke da su. Sai malam ya ce, la uqsimu bi hadha balad. La ɗin nan sila ce, aza kasan wannan rantsuwa ce, ma'ana aqsama subhanahu, sarki Ubangiji sarkakeke yayi rantsuwa bil baladil harami, da gidan nan wato gari wanda yake mai alfurma, shine garin ina? Garin Makka, shine Makka allati sharafa Allah ta'ala, wanda Allah ya ɗaukaka ta bil baitil atiqi, da kasancewar ɗakin Ka'aba a cikinta. Shi yasa ta zama ita ce Ummul qura, dukkan mutane ko shi suke dosa, suke ainihin tururuwa zuwa gare shi. Kowanne cikin mu nan yana buri wata rana ya kasance yana wannan guri din. Kaga ɗan girman guri ne ya kai shekaru 2 da suka wuce, lokacin da aka sa wani takunkumi na hana mutane zuwa, ba ka gani hankalin mutane na tashi? Ko ka duba duk da kuka da ake na talauci da kara kuɗi da ake yi, amma kullum sai dai a rage masu zuwa. Sai ka samu waɗanda suka biya ba su samu zuwa ba, saboda me? Saboda albarkan wannan gurin, kowa yana so ya je. To shine Allah ya yi rantsuwa da wannan gari. Kuma ai lura da cewa rantsuwa da Allah ya da wannan garin kawai ya kai darajar da mutane za su yi tururuwa zuwa gare ta. Allati sharafa Allah ta'ala, wadda Allah ya ɗaukaka ta, bil baitil atiqi kiblatan, ita ce alkibla da ahalin shirki, ga wanda suke mahudar rana, wal garbi, da mafaɗar rana. Ma'ana duk ta inda mutane suke, dole sai sun fuskanci can ya zama inda za su yi sallah, su yi ibadar su. Wa ja'alaha, Allah ya sanya Makka ta kasance mahabatan rahmatin, masauka ce ta rahamominsa. Wa ilaiha, gare ta, taji'u samarat kulli shay, kayan itace kowane abu za ka same su a gurin, duk da cewa ba su da ruwa na damina da ake samu isasshe, amma babu abin da za ka je a gurin na daga kayan itace na marmari wanda ba za ka same su ba. Waje alaha, Allah ya sanya ta haraman, harami ne, aminan, amincicci, wanda Allah ya haramta ayyaki a cikinta, a cikin wasu watanni da Allah ya keɓanta. Waje Allah ya sanya hurmata, haramcinta, munzu kalaka samawati wal ardi, tun lokacin da Allah ya halicci sammai da kasai. Walamma ijtama'at tilkal mazaya, ya ce tunda ko ita Makka ta taro wa'annan darajojin wal fada'il da baiwowi, aqsama Allah ta'ala, sai Allah ya rantse biha da ita, ma'ana saboda wannan darajoji da suka tara. Qala fi tashil, arada bil baladi, na nufi da gari shine Makkatan, garin Makka, bi ittifaqin gamman malamai. Wa aqsama biha, Allah ya rantse da ita, tasharifan laha, don girmama ta, girmama ta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ainihin wato rantsuwa da ita. Kuma fahimci cewa wannan rantsuwa da wuri na mahalli, kamar yadda muke bayani kullum, Allah shi kaɗai yake da iko ya rantse da wurin Allah. Akwai wasu baitoci da mutane za su gani kamar a zahiri kamar an rantse da irin waɗannan wurare ne, amma ga ka'ida na larabci ba da wuraren aka rantse ba. Misali, mun ɗauka cikin Mukama, akwai inda yake cewa aqsamtu bil mash'aril harami wa ma hawa minan nasikina haifu mina. Aqsamtu bil mash'aril harami wa ma hawa minan nasikina haifu mina, ce ya rantse ga zahiri shine da mash'aril haram. Mash'aril haram a cikin Makka take. Wa ma hawa minan nasikina haifu mina, da kuma haifu mina wanda ta taro masu bauta wannan wuri. Amma ga asali abin da ake nufi, shi ma da yake nufi shine aqsamtu bi rabbil mash'aril harami ne, na rantse da Ubangiji mash'aril haram. Kamar yadda mai Alburda yake cewa aqsamtu bil kamaril mushakki inna lahu min nisbati, aqsamtu bil kamaril mushakki inna lahu, ƙarshen mai na mai tade farkon da yake aqsamtu bi rabbil kamar yake nufi, Na rantse da ubangijin wata. Domin yana daga cikin a nan ka'ida shine an shafe mudafun, aka ɗauki mudafun ilaihi aka ajiye a wannan guri ɗin. Wanda kamar misali akwai inda Allah yake cewa fal yadahu nadiya ɗin nan, kaga ma'ana ahlu nadiya ne ai, ala nadiya, ma'abota wannan zama ɗin. Saboda haka can inda malam ce aqsamtu bil mash'aril haram wa ma, yana nufin na rantse da ubangijin mash'aril haram. Allah shi kaɗai yake rantsuwa da mahalli. Yace wa anta hillun, kai kana mazauni bi hazal balad, a wannan gari din. Ma'ana Allah ya rantse da Makka, kasancewanka kana zaune a cikin garin Makka. Shi waye kenan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ma yana bayyana da darajarsa. Ai wa anta ya Muhammad, kai Muhammad, sakinun kana zaune, wa muqimun mazauni, bi Makkata a Makka, bi baladillahi al-amin, garin Allah wanda yake amincacce. Qala al-Baydawi, aqsama Allah ya rantse bil baladil harami, da ainihin wato gida gari mai alfurma, wa kayyadahu, ya kuma ya takayyidinsa, ya iyakance wannan, yayi da baibayi na wannan rantsuwa din da wannan garin, bi hululihi alaihi, da zaman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin wannan gari. Izharan, don bayyanawa, limazidin, ga karin falalihi, darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa isharan, da kuma sanarwa, bi anna sharafal makani, ɗaukakan guri, bi sharafi alihi, da ɗaukakan mutanen gurin ne. Idan ka ce wannan gurin yana da daraja, to mutanen gurin ne masu daraja. Babu yadda za a yi yanzu a ce gidan giya duk girmansa, ko bai shan giyan ne kuma a cikin gidan giya ne, ya san dai wannan gurin ba mai daraja ba ne. Da mukaddarta zai shiga guri sai ya haɗu da surukinsa, ko ya zai yi, ko ba haka ba ne? Yana lekawa sai ga surukinsa ciki, zai shiga? Amma masallaci fa guri ne mai daraja, gasa ma yake a gan shi yana cikin wannan masallaci ɗin. Saboda haka in kaga guri ya ɗaukaka, mutanen gurin su suke mai da gurin ya zama ɗaukakakken guri. Idan mutanen gurin mutanen kirki ne, to wannan gurin ma gurin kirki ne. Duk kyau gini, idan ba aikin alheri ake gurin ba, tanti da aka yi shi na ciyawa wanda ake aikin alheri, to za ka ki wannan gurin ya fi wancan daraja. Walidin, da kuma mahaifi, shine Annabi Adam, wa ma walada, da abin da ya haifa. Ai ma'ana wa uqsimu, Allah ya ce ina rantsuwa bi Adama, da Annabi Adam, wa zuriyatahu, da zuriyarsa, wa zuriyatihi, da zuriyarsa, salihi, na mutanen kirki. Kana Mujahid, alwalid a nan Adamu alaihi salam, shine Annabi Adam, wa ma walada jami'a, dukkan zuriyatahu, dukkan zuriyarsa. Kala Ibnu Kasir, wa ma zahaba ilayhi Mujahid, abin da Mujahid ya bayani akan wannan matsala, wa ashabi wa ma zahaba ilayhi Mujahid wa ashabuhu hasanun, hasanun shine abu mai kyau, hasanun mai kyau ne, kabiru mai ƙarfi. Li'annahu ta'ala lamma aqsama, lokacin da ya rantse, bi ummil qura, da ainihin wato uwar alkaliyu gaba ɗaya, ita ce Makka, wa hiya masakinu, shine mazaunai. Aqsama ba'dahu, sai rantse bayan sa, bisakini, da mazauni kuma, wa huwa Adamu, shine Annabi Adamu, awul bashari, wa waladihi, da ɗansa. Qala al-Qazi, aqsama Allah ta'ala, Allah ya rantse, bi Makkatin, da Makka, bi sharafiha, saboda ɗaukakan ta, wa hurmatiha, da al'ummanta, wa bi Adama, ya rantse da Annabi Adamu, wa bil anba'i, da annabawa, wa salihin, da mutanen kirki, min zuriyati, da daga zuriyarsa. Muka ce wa bi Adama, to bayan da akwai karatu da na samu ana cikin masallaci, me yasa ba za mu ce bi Adami ba? Bi Adama. Akwai wanda na samu ana karatu ana na suna ne wanda baya sarrafuwa saboda kasancewarsa ujma, saboda haka majrurun ne, amma bil fathati niyabati an kasrati li'annahu mamnu'un min as-sarf, saboda an hana shi sarrafa. Kamar su Makka ne, in ka same shi shi ma dole ka bashi ainihin wato fataha. Sai yake cewa li annal kafira, domin shi kafiri, wa in kana min zuriyati, ko da yana daga cikin ainihin zuriyar Annabi Adam, la hurmatan lahu, bashi da wani ainihin wato daraja, hatta yuqsamu bihi, ballantana a rantse da shi. Da jawabin wannan rantsuwan shine laqad khalaqnal insana fi kabadi, hakika mun halicci mutum cikin Cikin gwagwarmaya daga lokacin da aka ɗauki ciki, za ka ga daga ɗigon maniyyi uwa ta fara jin wani canji na zazzaɓi, na wannan wahala, na amai, har ta zo ta sauke shi, wahala kan wahala take. Da an haife shi kuma, shi ma ba hutu ba ne, in ya shigo duniya nan ma fagauniya ne. Ai ba za ka san cewa ko wahala cikin duniya ba sai lokacin da ka shiga keke napep, wanda sa'an ka ne ka je na ce maka sannu baba. Saboda wahala ta riga ta buge ka, ka sufe, ka zama wani abu. Shine mai mukama yake cewa, inda Abu Zaid yake cewa, waqu shawa'ibi shayyab wa daru lin nasi kullam in dana yawman li shakhsin wa fi gadin yataqallab. Yace masibu waqu shawa'ibi, aukuwan masibu na zamani, shayyab su suka sa furfura. Wannan furfuran nashi ba na shekaru ba ne, a'a, wahala ce kawai ta fagauniyar neman abin da za a ci. Yace wa daru lin nasi kullum, shi zamani mai jujjuyawa ne ga mutane. In dana yawma li shaksin, idan yau ya kusanci wani, kaga shine yake kaiwa da kawowa, yana samu, wa fi gadin ya taqallab, gobe kuma sai canja. Ana yau ya ga kifin 100,000 hankalinsa kwance, wata rana kuma sai ka zaune shi yana nan yana guna guni. To shi ne yake cewa lallai shi dan adam ya san dama wannan yana nan tare da shi. Haza huwa al-muqsim alai, muqsam alai, wannan shi ke rantsuwa kansa. Ai da kakkarar insana, mun halicci mutum fi ta'abi, cikin wahala, wa mashakkatin, da sanani. Fa innahu la yazalu, ba zai gushe ba, yukasi, yana gogayya da anwa'a shada'i, dangogin nan na wahala, ba zai gushe ba yana gogayya da su. Kar mu ɗauka yanzu ne aka fara tsadar abinci. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam abinci ya yi tsada a Madina, kwanon au ya haura, har sahabbai suka zo gare shi suke cewa, ya Annabi, a sa wa kayan amfani farashi mana, fasa'ir lana, a sa wa mudu farashi mana, saboda 'yan kasuwa sun sananta. Annabi ce, la usa'ir, ba zan sa farashi ba, domin Allah ce yake karya abinsa a lokacin da yake so, ya daga abinsa kuma a lokacin da yake so. Amma duba a kwanan nan, saniyan da take 200,000, sai ka ji an sai da ita 60,000 ko 70 ko 80. Ita ko lokacin karyewanta ne. Duk lokacin ko kowane tsari gwamnati za ta kawo don ta daidaita farashin a wannan lokacin, wallahi farashin ba zai daidaitu ba. Masara sai da ta dawo 10,000 ko 12,000, amma yanzu kuma fa sai ta sake haurawa ta koma inda take. To haka yanayin rayuwa gaba ɗaya yake tafiya. Yace to shi mutum an halicce shi da don wannan. Fa innahu la yazalu, shi mutum ba zai gushe ba, yukasi, yana gogayya da anwa'a shada'idi, nau'o'i daban-daban na wahala, min waqti nafki ruhi, tun lokacin da aka busa masa rai, ilahina naza'aha min, har lokacin da Allah zai cire wannan rai. Daga lokacin da aka hura masa yana cikin mahaifa, to yana tare da wani abu ne da zai dinga gwagwarmaya da shi, har kuma sai lokacin da Allah ya karɓi ran nashi. Kala Ibnu Abbas, ɗan Abbas ya ce, fi kabidin ai mashakkatin, sanani, wa shiddatin, da sanani dai, wahala da sanani, min hamlihi, cikinsa wahala ne, wa wiladatihi, aihuwarsa wahala ne, wa rada'ihi, shayar da shi wahala ne, wa fidamihi, lokacin da aka yaye shi nan ma wahala ne. Lokacin da yake shan nono, da zarar bai samu nono ba sai kuka. Lokacin da kuma aka yaye shi kafin ya saba yayi kuka. Wa ma'ashihi, neman abin da zai ci, da komai sai an bashi, yanzu kuma shi zai nema, nan ma wahala ne. Wa hayatihi, rayuwarsa wahala ne. Wa mautihi, mutuwansa shi ma wahala ne. Tun daga farkon shi babu inda hutu take. Abin da kawai ake buƙata gare shi shine yayi aikin alheri. Idan ya aikin alheri, to dukkan waɗannan wahalce-wahalce da aka ambata, idan da zai samu kansa cikin aljanna, a tambaye shi ya taɓa shan wahala a duniya, wallahi zai ce bai taɓa sha kowane iri ba. Mu ɗauka kuma irin waɗanda suke cikin wadata ne, ba a son uwa ta sha wahala, da ta yi ciki ma sai a tafi Amerika, a je a fidda yaro cikin ba wahala, misali kenan. Ya rayu cikin kwalba in suna so, ya tashi kuma cikin daula da komai da ake tsammani. Duk da haka, idan da zai mutu yau ɗin nan ya samu kansa a wuta, a tambaye shi ka taɓa jin wani daɗi a cikin duniya, zai ce bai taɓa ji ba. Saboda haka abin da kawai zai amfani mutum Shine yayi aikin alheri, ya samu alheri. Wa asalul qabili, asalin wahala a shiddati shine sanani. Wakila aka ce lam yakhluqu Allahu khalqan, Allah bai halicci dan adam ba, yuqabilu ma yuqabilu ibn adam, babu wani halitta cikin halittu da Allah ya halitta da yake gogayya da wahala da dan adam yake shan wahala kai. Jiya na ba wa abokanan zaman mu wani misali, na dawo ina so in ce kai wallahi na sha wahala hanyar yanzu. Sai ga wani kuma lokacin ya fito tonon rijiya, tun da safe yana fama da rijiya, sai lokacin da mu muke buɗe baki a lokacin shi kuma ya taso daga tonon rijiyar ne, kuma shi ne sana'a, kuma yana da azumi. Mu dubi irin wannan wahalhalu mana mu gani. Saboda haka shi ɗan adam daga fita wannan ne ya shiga wannan. Wa kuma ma zalika, tare da wannan kuma alafin kalki shine mafi raunin halitta. Kana Abu Su'udi wal ayatu, wannan ayan tasliyatun, ban haƙuri ne, rarrashi ne li rasulillahi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mimma kana yuqabiluhu, ga abin da ya kasance na gogayya da shi min kuffari makkatin, daga kafirin Makka. Wannan wahalhalu, ainihin izgilanci da matsawa da mutanen Makka suka yi wa annabi, to shine Allah ya ba shi wannan labari saboda ya zama ban haƙuri ne a gare shi. Kamar mutumin ne da aka yi wa rasuwa, ka zo masa ta'aziyya, wallahi al'amarin haka yake, wani ma ya rasu, wani ma ya rasu, kai ma kuma wata rana babu kai. Kai zai samu sauƙi a zuciyarsa. Amma ya da ka zo sai ka ce masa cap, dama gashi shine mai taimakon ku, yau kan kuma ya tafi sai yaya, kaga ka daɗa tura masa wani bakin ciki. To shi yasa tasliya ce, kamar ban haƙuri ne ga shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ina ga za mu taƙaita a nan, da fatan abin da muka faɗe shi daidai,